Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Asabar 24 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 rana ce mai mahimmancin gaske ga al'ummomin ƙasashe huɗu na yankin Sahel da suka hada da Burkina Faso, Mali, Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Gini, waɗanda sakamakon zama na musamman da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta yi a yau ƙarƙashin jagorancin shugaban ita wannan ƙungiya mai girma Bola Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya. Bugu da ƙari, ita ma a yau ne ƙungiyar gamayyar wasu ƙasashe takwas na yankin yammacin Afirka kan maganar tattalin arziki da kuɗi da ake ce ma UEMOA ta kira nata taro dabra da wannan taro da ƙungiyar CEDEAO ta yi a yau. Alhamdulillahi, wannan taro na yau a iya kiran shi da suna tuntuɓe gushin gaba. Sakamakon hukuncin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta yanke na cewa daga yau ta ɗage jerin takunkumai na hana zarga-zargar tashin jiragen sama da kuma na liƙe iyaka da hulɗa ta kasuwanci tsakaninta da ƙasashen Jamhuriyar Nijar, Gine, Burkina Faso da kuma Mali. A cikin jawabin da shugaban ita wannan ƙungiya ya yi, mai girma Bola Ahmed Tinubu na tarayyar Najeriya, ya kwatanta cewa matakan da ƙungiyar CEDEAO ta ɗoka ba wai ta ɗauke su ne ba domin yin wata ramuwar gayya akan waɗannan ƙasashe kasancewarsu mambobin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. Hasili ma matakai ne na aƙida waɗanda kowane daga cikin waɗannan ƙasashe ya rattaba hannu cikin son shi da yarda shi na cewa in aka taka wasu daga cikin dokokin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, to ga irin jerin matakan da ya kamata a ɗauka. To amma Bola Ahmed Tinubu ya ce sakamakon kiraye-kiraye da lattijawa suka yi ta yi, a ciki har da tsohon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Yakubu Gowon, wanda yake shine kwalin kwal guda ɗaya tilo da ya saura cikin shugabannin da suka kafa ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, wanda ya kira ga ɓangarorin biyu akan cewa su sa ma zuciyoyinsu ruwan sanyi, gar a yarda a yi wani abu wanda yake za ya sanadiyar jima ita wannan ƙungiya ta CEDEAO. Saboda haka ya yi kira ga ɓangarorin biyu akan cewa kowa ya gurguso su gamu akan fahimta guda, inda ya ja hankalin sojoji a cikin waɗannan ƙasashe uku da suka yi ikirarin cewa sun fice daga cikin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO akan su ci tuwon fashi game da wannan niyya tasu. Yayin da a ɗaya ɓangare ya kwatanta cewa ya kamata CEDEAO ta nazarta, ta diba, ta ɗage takunkuman da ta samu waɗannan ƙasashe. To alhamdulillahi, ita CEDEAOn yau a iya cewa ta amsa kiran ɗaya daga cikin lattijawan da suka kafa ita wannan ƙungiya. Sa'annan kuma a cikin jawabin shi, mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kwatanta cewa ko ba komi muna dab da shiga wata Ramadana. Ganin irin yadda al'amura suka yi ƙamari a cikin waɗannan ƙasashe, musamman ma Jamhuriyar Nijar, yana da kyau a tausaya ma mutane domin ba su dama su azumci watan Ramadana cikin kwanciyar hankali da tsanaki. Saboda haka daga yanzu CEDEAO ta ɗage waɗannan jerin takunkumai da aka ƙaƙaba ma waɗannan ƙasashe, musamman ma ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, wadda ko ba komi kawo yanzu a iya cewa tattalin arzikinta ya tagayyara, al'amurra sun taɓarɓare, kuma komi ya dagule ya sha da baya. Amma fa hakan ba yana nufin cewa ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta ba demokaradiyya baya kuma ta mance da maganar sai an sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi. Wannan magana tana nan. Yanzu ana jira a gani shin Duk wannan karama da alfarma da aka ce an yi ma waɗannan sojoji albarkacin al'ummar ƙasa da kenan tana tagayyara, tana shan wahala, a iya cewa su sun jayo da baya ko kuma a'a, buga kai ga ƙasan da Cani ya yi na cewa ko alama a bar yi mai duk wani zance na yiwuwar sako zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Lokaci na gaba za mu bincika mu gani ina aka kwana dangane da alkawalin da shugaban ƙasar Togo ya yi ma ƙungiyar UEMOA na cewa a ba shi lokaci, a ba shi dama, shi za ya shiga ya hita, ya ga ƙaƙane za a yi a walwale wannan al'amari cikin ruwan sanyi, kasancewar ya yarda abin da ake nan ana yi ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ko kaɗan ba bisa ƙa'ida ba yake, kuma abu ne ma wanda yake ya saba ma kare hakkin ɗan adam. To abin tambaya a game da abin da ya kwaru a yau sakamakon zaman da CEDEAO ta yi. Shin waɗannan sojoji da suka yi ikirarin cewa sun tahi ba dawowa, ba magana jayawa da baya kan anniyar da suka yi ta ficewa daga cikin ita wannan ƙungiya ta CEDEAO, shin da waɗanne irin kunnuwa za su saurari wannan bayani da CEDEAO ta yi? A iya cewa sun sa hannu biyu su karɓi wannan tayi, ko kuma a'a, abin da aka san su da shi ne na yin tsayin gwaman jaki, ba su ji ba su gani, ba su sauraron wata magana sai maganar da suka kitsa a cikin zukatansu, sai niyyar da suka yi ta cewa su uku duwatsun murhu ne, sun kafa wata ƙungiya da ake kira da suna AES. Shin kaka al'ummar jamhuriyar Nijar waɗanda suke cikin mawuyacin hali za su karɓi wannan tayi da CEDEAO ta yi, duk da cewa da yawa daga cikinsu sun hito sun taɓa sun ce madalla da hicewa daga cikin CEDEAO? Shin buɗe iyakokin da za a yi ya samu karɓuwa ga su waɗannan sojoji, kasancewar tuni sun rage sun sa cikin kansu cewa an yi ma jamhuriyar Nijar zobe, an zagaye ta sakamakon tuggu da makircin da ake son a ƙulla mata? Shin tsoro ne ko kuma a'a, ikina ce ɗokan mataki? Wannan za ya sa su yarda su a shigo cikin iyakokinsu, ko kuma ƙaƙa abin za ya kasancewa? Musamman ma wurare mafi mahimmanci daga cikin waɗanda 'yan Nijar suke da ƙishirwar cewa su ga ana shiga ana hita salim alim ba tare da wani ɓata lokaci ba, akwai iyakoki na tarayyar Najeriya, wanda an gani cikin kwanakin ga irin abubuwan da suke nan suna faruwa sakamakon rashin jituwa da fahimtar da ke da kwai tsakanin waɗannan ƙasashe. Sa'an nan kuma iyaka wadda yake ita ma tana da muhimmancin gaske sosai ga al'ummomin ƙasashen jamhuriyar Nijar da Benin, wanda kowa ya ji babban dogarin kwada shugaban ƙasa yana zargin ƙasar Benin da laifin son ƙulla musu tuggu sakamakon amincewa da ta yi a girke mata sojojin ƙasar Faransa a cikin ƙasarta domin su kawo hargitsi cikin ƙasar mu ta Nijar. Shin kaka al'ummar ƙasa za su ɗoka idan su waɗannan sojoji suka yi halinsu na cewa ba su yarda ba, watakila wani makirci ne ake son a ƙulla musu, alhali talakawa suna cikin mawuyacin hali? To yanzu kaka za su karɓi tayi daga makwabciya tarayyar Najeriya, kasancewar an ɗage waɗannan takunkumai, a ciki ma har da maganar maido wutar lantarki? Shin ƙin amincewa da lantarkin Najeriya za su yi su ce ba su so a kai kasuwa, na Iran za su aiki da shi, kasancewar Iran ta musu alkawarin cewa kakin kama watan Ramadana za su samar musu da wutar lantarki isasshe wadatacce, ko bayan tiya akwai wata caca? Amma matakai da aka ɗoka a kan waɗannan ƙasashe da suka shafi ɓangaren jagoranci da siyasa, su suna nan daram, babu abin da ya canza. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.